بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون، فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم، واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللاتي يأتين الفاحشة, wayannan kuma matayenku idan suka zo muku da wani alfasha, wato na zina, ko kuma kuka kama su da zina, ko kuma kuka ji labarin suna zina, ko kuma ya tabbata sun yi din, min nisa'ikum fastashidu alayhinna arba'atan minkum, sai ku kafa musu shaidu daga cikin ku guda huɗu. Fa in shahidu, idan shaidun nan suka tabbatar, ya tabbata matan nan ta yi zina, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku riƙe su a cikin ɗaki, ku riƙe su a cikin ɗaki hatta yatawaffahunna al-mauta, har sai lokacin da mutuwarsu ya zo, aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma lokacin da Allah ya fito musu da wani hanya. Wato wannan aya kafin Suratul Nur ta zo ta yi nuskanta, da idan aka kama mata da zina ko maza, mata sai a kulle su a ɗaki. Idan aka kulle su suna cikin ɗakin nan, a ɗaure su Sai lokacin da ajalinsu ya zo, ba za su ƙara fita ba, ba za a bar su su yi cuɗanya da mutane ba, ba za su fito ba. Shi yasa ayan yana cewa idan namiji yana zargin matarsa da zina, ko kuma an gaya mishi, to sai ya kafa shaidu mutum huɗu. Idan ya kafa shaidu mutum huɗu, kuma ya zama shaidu huɗun nan adalai ne, sai su je su tabbatar ta ina suke za su tabbatar cewa matan nan lalle ta yi zina, sai lalle an samu zakarin namijin nan a cikin farjinta, wato kamar kura tandu da ɗansa. To wannan idan fa in shahidu aka tabbatar an samu haka, amsikuhunna fil buyuti, to ku riƙe wa'annan mataye a ɗakunansu, ku ɗaure su a ɗaki, ku rufe su, hatta yatawaffahunna al-mautu, har sai lokacin da mutuwa ya zo musu, aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma lokacin da Allah ya fito musu da wata hanya da zai kare su. Wannan sura ta Nisa'i farkonta yana magana akan abubuwa guda biyu ɓoyayyu. Wato abubuwa ɓoyayyu guda biyun nan su ne ciki da farji. Shi yasa can ya ce, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ya yi magana akan wannan, kuma ya zo yana magana akan hukuncin da za a yi ma wanda ya yi zina ko macen da ta yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kiyaye lamunce abubuwa guda huɗu, guda shida, to shi ma ya lamunce masa aljanna. Ku lamunce mun abubuwa guda shida, ni kuma lamunce muku aljanna. Shine ya ce idan za ku yi magana, ku faɗi gaskiya. Idan kun ɗauki alkawari, ku cika. Idan aka ba ku amana, kar ku yi ha'inci. Idan kar hannayenku, ku kiyaye hannayenku daga yi ma mutum sata, daga ɗaukan abin da ba naku ba. Haka ku kiyaye idanunku kallon abin da yake haramun wanda ba halalinku ba, da wani ma musulmi mummunan wani kallo, ko kuma kallo na alfasha tsakanin mace da namiji, ku dinga wani kallon da zai jawo zina a ciki, da kuma da wanda kuma da kiyaye farji. To duk wanda ya kiyaye wayannan, kuka kiyaye farjinanku, to lallai Allah kuma zai sa ku a aljannansa lafiya ƙalau, za ku shiga aljanna cikin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kiyaye abubuwa ɓoyayyu guda biyu, to wannan lallai zai shiga aljanna. Wato baki, harshe kenan, da harshe da farji. Akwai inda yake cewa wai shin ku kam ba ku san menene yake sa mutum yana ji yana gani a kifa fiskan shi a cikin wuta? Me zai sa a yi ma mutum haka? Ba wani abu zai sa a yi ma ɗan adam haka ba, sai girbe-girben harshensa, wato jafa'i da zage-zage da jafa'i da cin naman mutane da ƙage, ƙaga ma Allah ƙarya, ƙaga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ƙaga ma bayin Allah ƙarya, da yin izgili, da yin jafa'i, da cin haram, duk su suke kakkarya su sa mutum a kifa shi a cikin wuta, wato harshe. Haka kuma da farjin da mutum zai miƙa shi ba ta inda ya zama halal ɗin shi ba, cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, wato masu kiyaye farjinsu sai dai inda yake halal ko kuma bayinsu da suka mallaka, kuyanginsu, wato kenan ana magana kamar maza. Kamar mu mata, dole sai wanda ya zama halal. To dai mutum ya kiyaye waɗannan tukunna zai shiga aljanna lafiya ƙalau. Lokacin da wannan aya ta sauka, matan da suka yi zina duka suna rufe, ana nema musu hanya. Lokacin da ayan ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuzu anni, kuzu anni, kuzu anni, yaj'al Allahu lahunna sabila." Ku zo, ku zo ku karɓa daga gare ni. Allah ya kawo mafita ma matan nan da suke ɗaure mazinata. Allah ya kawo musu mafita. Wato lokacin da ayar Nuri da ta fito cewa saurayi da budurwa idan sun yi zina a musu bulala ta 100, mi'ata jalda. Haka Matan aure wanda ta taɓa yin aure ko da bazawara ne, haka namiji shi ma in ya taɓa yin aure ko da a lokacin bayi da mata, su kuma suka yi zina a jefe su, wato a jefe su har su mutu. To da wannan aya ya sauka shine sai aka fito da wayannan mata. Allah ya kawo hanya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, a kiyaye dokokin Allah, a kiyaye dokokin Allah.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. واللذان يأتيانها عن الفاحشة. Mata, wannan fassara ne alfasha. Mata ko maza guda biyu da suka zo da wani alfasha, wato alfasha shine na luwaɗi. Daman mace da namiji, mace da mace suna yin abu ana kiran shi maɗigo, namiji da namiji kuma suna yi ana kiran shi luwaɗi. Sai kuma wanda aka saba cewa zina tsakanin mace da namiji. To in suka zo muku da wannan alfasha na maɗigo ko kuma na luwaɗi, wallazani ya'tiyaniha minkum, fa daga cikinku ku al'umma, ku musulmai, fa'azuhuma, wannan hukunci ne daga Allah, sai ku cutar da su, ku zazzage su, ku muzanta su, ku wulaƙanta su, ku jajjefe su da takalmi, ku ci musu mutunci. Wannan duk aka same su da wannan harka, sai a musulunci ya ce a ci musu mutunci, a wulaƙanta su, a zazzage su. Gashi dai ba inda aka yarda a yi zagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, amma wayannan an ce a cutar da su, a zazzage su, a wulaƙanta su saboda wannan aiki da suka yi na alfasha. A kuma jefe su da takalma, ai ta jifan su da takalma. Mutanen banza, mutanen banza, masu lalata ɗabi'a, masu lalata wa mutane ɗabi'a, wulaƙantattu, ai ta musu irin wannan zagi da zai sa su ji zafi a ransu. Masu gani kuma su ma su yi kishi, su kiyaye irin wannan. Fa in taba wa aslaha, amma bayan sun aikata wannan aikin sai suka tuba, suka gyara ayyukansu, ko kuma bayan da suka yi aka wulaƙanta su, aka zazzage su, aka jefe su da takalma, sai suka tuba suka gyara ayyukansu, fa'aridu anhuma, wannan sai ku kau da kai a kansu, sai a manta da abin kamar ma ba su taɓa yi ba. A koma wannan wulaƙanta su da aka yi ta yi da zagi da jifan su da takalmi, sai a kau da kai a kansu, a koma a yi ta hulɗa da su kamar da. Fa'aridu anhuma, inna Allah, sani shi Allah, kana ya zama tawwaban, mai karɓan tuba ne, rahiman, kuma mai tausayin bayin shi. Kullum yana karɓan tuban muminai, haka kuma na tausayin bayin shi. Subhanahu wa ta'ala, ai ta tuba ma Allah, ai ta tuba ma Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك، أو ثم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء، wa'annan, إنما التوبة, wa'annan da suka tuba, alallahi, suka tuba ma Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga wa'annan, ga munanan ayyukan da suka aikata. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة, ayyukan da suka aikata mummuna akan rashin sani, ثم يتوبون من قريب, da suka aikata wannan aikin sai suka tuba a kurkusa.